سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام.
To, alaƙa na da shi tana da kyau. Domin mu uku gona muke zuwa, noma muke tun safe har yamma.
Ko uku?
Mu uku, da ni da Malam Abdulkadir da ni da Zakzaky. Duka noma, a kan noma muka tashi. In mun tashi gona nan a Jushi, za mu wuce, za mu tafi fadama a can Akubanni. Yawwa. Ba mu dawowa nan sai magariba, sai dare, sai bayan magariba. Magariba za ta yi mana a hanya. Karatu mu galiba da daddare muke.
Ko da yaushe ko uku nan kuna tare?
Mu uku nan muna tare.
Harkokin wannan
Yawwa. Muna aikin gona ƙarƙashin mahaifinmu. Shi yana kasuwa, mu muna gona. Zai nuna mana aikin da za mu yi, ya wuce abin shi, ya wuce kasuwa.
Me malam zai iya tunawa kamar na ɗabi'a na mahaifi?
Eh to, Mahaifinmu yana da zafi.
Kila ba za ka taɓa manta da.
Zafin shi kuma akan karatu. In baka yi karatu ba za ka sha duka.
Komai na iya faruwa. Na'am.
Amma yana da sauƙin kai in dai ba karatu ba ne. Yana da sauƙin kai. Za mu zauna tare da shi, za mu ci abinci kusa tare da shi, za mu yi komai tare. Amma in ka kasa karatu za ka sha duka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya gafarta musu. Malam, ɗan yi baya kaɗan.
To, baya ku.
Ka yi maganan Mali kusa da hedikwata Bamako. Nan ne asali Malam Husaini. Shi Malam
Sunan garin Maut.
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 Yawwa. Ka ce nan ne kusan za a iya ɗaukan shi a matsayin asali.
Asali kenan.
Shin kuna da wani labari na tarihi daga kakanni kamar yadda ka faɗa wanda ke nuna su ma asalinsu ba nan ba ne, daga wani wuri suka
A'a, ba mu da wani tarihi in don iyakanmu da iyakan tarihin da muka sani, kakannin suka gaya mana Mali kawai. Yawwa.
Me malam zai ce akan rahotannin da ke nuna cewa kamar silsilan ya ci gaba da tafiya, ku jikokin annabi ne?
A'a.
Faɗe shi kai tsaye.
Mu dai musulmi ne kuma Fulani. Amma ba mu da alaka da sharifai tsakani ga Allah. Mun tambaya akan wannan, mun tambayi kakanninmu.
Ok, kun yi wannan.
Muna da alaka da sharifai? Suka ce a'a. Sai suka ba mu labarin a cikin kakanninmu akwai wanda ya auri sharifiya. Kuma har ta mutu bata haihu ba. Da mun sami ya'ya ko jikoki ko iyaye ko kakanni sharifai, har ta mutu bata haihu ba. Ba mu da wani alaka da sharifai. Tsakani ga Allah. Iyakan alaka mu Mali, iyakan inda muka sani Mali.
Mali.
Ba mu da wani wuri ko wani ƙasa ko wani gari da kakanninmu suka gaya mana.
Suka faɗa.
Yawwa, iyakan daga Mali kawai.
Kenan ko da an ci karo da wani rahoto da ke nuna
Na taɓa zuwa Makka. Na sami akwai wasu gidan da mutanen Mali suka sauka. To, a ƙofar gidan akwai farfesu na kifi.
To fa.
Nikan je saye. Da wani ya kalle ni da kyau, sai ce man, "Kai mutumin Mali ne."
To fa.
Da Larabci. Na ce ni? Eh, ce ni. Sai ne dariya, na ce kakanni na ne mutanen Mali. Ya ce haba. Na rasa dalilin mai ya gani. Sai na lura ashe ya ga zane. Wannan zanen Mallawa.
Ok, ba wai a nan ne aka Tun a can
Ba a nan aka kirkire shi ba, tun a can suna da shi. Mutanen wannan garin. Shi yasa ce ni mutumin Mali ne.
Ai da tunanin mu kila a nan ne aka
Daga can ne, a'a, daga can ne.
Duk shi ma Musa yana da shi, shi ma daga can ya zo. Yana da zanen.
Eh, shi ne yasa ake cewa Mallawa.
Yawwa, shi yasa ake cewa Mallawa, dangane da ana dangana mu da ƙasanmu Mali.
Malawa. Na'am, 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 na'am.
Wasu ƙabila ne na Fulani masu wannan zanen kawai. A wani gari da ake kira, wanda na faɗi kamar Maut.
Haka.
Maut.
Haka. Kenan malam, yanzu akan wannan gaban, duk inda aka ci karo da wani rahoto da ke nuna abin ya ci gaba, duk na taɓa karantawa har zuwa Alhassan.
A'a, wannan ban yarda da
Suka shaci faɗi abun su kawai.
Wannan shaci faɗi ne, ba kakannin ba su gaya mana ba.
Na'am, na'am.
Da muna da alaƙa tilas za mu sani.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Da muna da alaƙa da Husainawa za mu sani. Tsakani ga Allah.
Na'am.
Wannan taɗi ne kawai. Fulani ne kawai kuma daga Mali.
Na'am. Kuma jihadi ya kawo su.
Jihadi ya kawo su na ƙasan addini, jihadi ya kawo su don Shehu Usman Dan Fodio.
Na'am, na'am.
Yawwa.
To, akramakallah, ka yi maganan in koma can inda ka dasa aya. Ka ce ku uku kamar mahaifi ya rinka tura ku harkan gonaki.
Yawwa.
Kenan yanzu a cikin yan uwa waɗannan ukun kun taso kamar kai ɗaya kenan za a ce?
Mun taso kai ɗaya ne.
To.
Mun taso kaman kanmu ɗaya ne.
To.
Amma muna ƙarƙashin wanmu.
To.
Shine Malam Abdulkadir.
Malam Abdulkadir.
Yawwa.
Na'am.
Ni da Zakzaky muna tare da muna tare da shi.
Kuna tare da Malam Abdulkadir.
Muna aikin gona tare.
Na'am.
Dukanmu.
A yanayi, ai haƙuri malam, kusan a tasowa na matasantaka za ga a cikin family akwai wadda naku ya fi zuwa ɗaya.
Yawwa, to ni kusan in ce alaƙar mu ya fi ƙarfi da Zakzaky.
To fa.
Tsakani ga Allah, ko abokantaka tare muka yi, aboki, kamar aboki muke yi.
Na gane.
Ɗakin mu ɗaya da shi, komi ɗaya mu da tare muka tashi komi.
Abin zai ma mutane nauyi.
Abin da ya raba mu kawai aƙida a yanzu. A yanzu rabon da in gan shi ya gani mu yi magana, a ya fi shekara 20.
Amma a wancan lokacin
A wancan lokacin bacci kawai ke raba mu. Da komi namu ɗaya, komi tare muke. Komi na tare muke.
Na gane.
Karatu tare muke, kwana tare muke, komi tare muke. Yawwa. Komi tare muke da shi, makaranta tare muke, komi tare muke.
Na fahimta.
Yawwa.
To kenan, a matsayin mahaifi da mahaifinku ɗaya, mahaifiya ɗaya ne?
A'a.
To.
Su galiba Fulani ba ka tashi ɗakin mahaifiyanka.
To fa.
Ni na tashi na gani ɗakin mahaifiyan Zakzaky ne.
To fa.
Ita ta goya ni.
To shi kuma fa?
Shi kuma kakanmu, wata kakanmu, domin bari in koma baya.
Na.
Ita uwan mahaifinmu su ma Fulani ne. Asalinsu daga Tudun Jukun. Asali, ka san kidnapping ba yau ake yi ba.
To fa, ok, yana da asali.
Yana da asali, an daɗe, kuma Fulani ke yi tuntuni.
Tuntuni.
Da ita da ƙanwanta da ƙaninta, su uku kenan.
Su uku kenan.
To an yi kidnapping ɗinsu daga Tudun Jukun Zaria, aka kai su ƙasan Huntuwa, aka sayar da su. Fulani ne, kuma Fulani ba sa, su suke yin kidnapping tun da Tun a tale-tale.
Tun a tale-tale.
Kuma ba sa ɗaukan ɗan Bahaushe, kuma ba sa sayar ma Bahaushe. Za su ɗauki ɗan Fulani ne su sayar ma Fulani.
Ok, ba su ɗauki ɗan wanda yake ba nasu ba.
Tabɗi. Ba su ba ruwansu da ɗan Bahaushe. Ai kaɗo ne.
Da suka ga waɗannan.
Ai kaɗo ne.
To, kamar wani
Kaɗo wurin su kaman an ne.
Inna lillahi.
Yawwa. Kaɗo a wurin Fulani sun ce maka kaɗo kaman kai ba Bafulatani ba ne. Saboda ba ruwansu da kai. A yanzu ne abin ya zama neman kuɗi.
Ya zama neman kuɗi.
To an yi kidnapping ɗinsu, an sayar da su a Huntuwa, kuma 'yan uwansu Fulani.
Fulani suka siya.
Eh, an tura su za su makaranta, aka tsuntsunce su 'yan ƙanana aka sa a doki.
Suna da shekarun da bai wuce ƙila 5, 6, 7, 8.
Yawwa, aka tsuntsunce su, aka kai su
Huntuwa.
Ƙasa, wani gari a wani ƙauye a ƙasan Huntuwa, kusa da Huntuwa ne. Nan aka sai da su ga 'yan uwansu Fulani. Fulani kuma suka yi kidnapping ɗinsu, Fulani suka kwashe, sace su. To, ba su gaya mana mai yasa Aka kubuto da su ba. Su ukun nan haka aka dawo da su yadda aka sace su. Ubansu ya riga ya rasu a Tudun Jukun. Ta ce mana kabarin shi na nan in ka tsallake Kamacha, wannan gada da ke kafin ka isa Tudun Jukun.
Kafin ka je.
Suka ce kabarin shi na nan. Da na tambaya, sai aka ce mana garejin Baba Kaduna ne, makabarta ne. Yawwa. Nan aka rufe ubanta. Abinda ta gaya, to an dawo da su Zazzau.
To, daga Funtuwa.
Daga ƙasan Huntuwa.
Funtuwa.
To sai aka kama Sarkin Zazzau Alu, ya raine su su uku kamar marayu.
Na'am, aka kawo mishi.
Aka kama shi su, ya raine su. To na gaya muku Aliyu ya taso daga gabas.
daga
Sarkin Zazzau Alu ya ce a kawo mashi shi To ko da aka kawo mashi shi, babban su ta isa aure.
Zaria.
Sai ya aura mata. Mun tashi muna ce mata Mai Karatu, ta riga ta yi karatu.
Sai ya baiwa.
Sai ya baya Aliyu aurenta. Ita kuma sai ta kwaso kannanta Biyu, ta zo suka zauna a nan.
biyu.
Kaji ita Azumi kanwanta.
Kanwanta ne.
Mun tashi mun ganta a gidanmu, don mijinta ya mutu a gidan Sintili, a kwarwai gidan Sintili, sai ta dawo gida.
Sai ta dawo gida.
To mun tashi mun ganta, ita ta goya kaka, kaga kakanmu kenan.
Eh, kaka kenan.
To ita ta goya Zakzaky, ni kuma uwan shi ta goya ne, uwan shi ta goya ne.
Azumi ita ta goya Zakzaki.
Azumi ita ta goya Zakzaki. Malam Abdulkadir kuma, Malam Abdulkadir kuma, ita babban Mai Karatu, ita ta goya shi.
Ya taso a gidan
Ba wanda ya tashi ɗakin uwan shi. Yawa. To ni ita ne uwana, ita uwan Zakzaky, shi kuma kakanmu ne.
Kaka ita ce.
Yawwa.
Kenan ya taso a gidan Santali kenan?
A'a.
Ya taɓa zama?
A'a, bai zauna ba.
Lokacin
Ai ba mu tashi lokacin ta baro gidan Santali, tana gidanmu.
Na'am na'am na'am.
Tana da ɗakinta, Yana ɗakinta.
ɗakinta.
To shi ita ta goya shi. Ni kuma na tashi a ɗakin uwan shi. Shi kuma babbanmu ya tashi a ɗakin kakanmu wanda ta haifi ubanmu. Ita ne Mai Karatu.
Na'am na'am.
Kuma ta yi karatu mai zurfi fa, karatun fa ba kankanin karatu ba, kuma wurin Sarkin Zazzau Alu da ya rane su tun suna ƙanana. Galiba karatuttukan Malam Gadi a wurin ta yayi.
Na'am. Malam, kai ta nana ta kun zauna da kakanni sun ba ku labari. Su ne kakannin da kake nufi ko wasu ne?
A'a, su ne. Ita kakan nan namu wanda ta haifi ubanmu, galiba tarihohi a wurin ta muke ji.
To, na'am. So kusan duk galibi labarin da aka ji nan ne tushe.
Yawwa, nan ne tushe.
Na'am. Malam, mu tsallaka.
Sai kuma uwanmu ya take ga mahaifinmu, wanda na ce muku ta haifi Aliyu. Aliyu Haji. Shi kaɗai ta haifa. To ita ya take wurin mahaifinmu, ita ma mun sami tarihi mai yawa a wurinta.
To, malam, kusan wannan ta fuskacin nasaba da tarihi kusan za mu iya cewa ya kusan cika.
Na'am.
Sai dai kila a baya dai ka faɗi cewa akwai 'ya'ya kusan sama da 40. Sai dai malam ya ce ba zai faɗi cikakken alƙalami.
Na dai ce muku dai na haura 40 ya'ya kawai.
Na.
Amma gaskiya ba zan faɗi adadin su ba.
Malam zai iya tuna shekaran da ya auren farko?
Shekarar da na yi auren farko 1976.
1976, kana da shekara 26.
Yawwa.
Na'am.
76 na yi aure.
Na fahimta. Allahu akbar. Zamanin wani sarki ne a lokacin?
Zan ce zamanin Sarkin Zazzau Shehu ne.
Sarkin Zazzau Shehu.
Allah ya masa rahama.
Na'am. Na fahimta. To kusan malam, kusan kai aure nawa kenan? Tunda an ji 40 da kaza, za a yi tunanin biyu ne ko uku suka yi ko kuma duka suna raye ko akwai
A gaskiya matata ta farko ta rasu.
Allahu akbar. Sunan?
Amma sunanta Aisha.
Na'am.
Ita ta haifi Khadija ta haifi Umaru, ta haifi Abdulrahman.
Yar nan gari ne Na'am.
Uku kawai ta haifa, muka rabu.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Bayan mun rabu ne Yawa, Allah ya mata rasuwa.
sai Allah ya mata rasuwa. Na'am. Na'am, mutumiyar nan gari ne
Eh, mutumin Ƙofar Doka ne.
Ƙofar Doka. Na'am. Na'am, na'am. Sai bayan rabuwanta ne ka sake yin wani aure?
Bayan rabuwanta na sake wani aure.
To.
Eh.
Na'am.
A yanzu na da mata uku da yara sama da 40.
Na'am. Na'am.
Eh, mata huɗu.
Yau, mata.
Ina da mata huɗu.
Yawwa, to.
Da 'ya'ya sama da 40.
Na'am.
Eh. Amma ba zan faɗi yankan ba, kar ku ce sun yawa.
Akramakallah, kusan da yawa wanda ya taso zaka ga akwai kai komo ta fuskacin sana'a, ko kila mutum ya yi kaza ya bari, ya yi kaza ya bari. Me ka iya tunawa akan wannan ɓangaren ko noman nan ne?
To, game da sana'a, a gaskiya mun tashi a noma ne.
To.
To, tun rasuwar mahaifinmu da na ce muku 72 ya rasu, ina Katsina. To, sana'an kenan noma. Tun wannan lokacin ban bar noma ba har yanzu. Yawwa. Sana'an kenan noma, ba na kasuwanci, ba na wani abu sai noma, sai kuma aikin gwamnati.
Na'am. Na'am. An kun rinka taya shi harkan kasuwanci ko?
A'a, abin da muke taya shi noma.
Na'am. Na'am.
Duk abin da zai noma muna wurin.
Na'am.
Yawa, shi kuma yana harkan kasuwanci, iyaka ya nuna mana bakin aiki ya wuce kasuwa.
Yana Na'am. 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 To, Allah ya gafarta wa magabata.
To.
Shi ne kuma na ƙarshe.
To.
Akramakallah, mun tattauna dangane da alaƙanka da mahaifi.
Na'am.
Da abubuwan da ba za ka manta na yanayin zamantakewan ku da shi ba. Ta fuskacin mahaifiya, duk da dai kai yanzu za mu ce kana da mahaifiya biyu.
Eh, da wanda ta haife ni da wanda na tashi a wurin
da wanda ita ta riƙe ka. To, bari in ɗauki wanda ta riƙe ka. Yaya malam za ka siffanta mana irin yadda ka rayu da ita da irin riƙon da ta maka?
Wato taiman riko na ɗa.
Allahu akbar.
Kuma ba ta son abin da zai shafe ni, ba ta son abin da zai taɓa ni. Na gaya muku mahaifinmu in ka ga yana dukan mu akan karatu ne.
Akan karatu ne, yana da zafi.
Yana da zafi akan karatu. In yana duka na akan karatu, ita za ta zo ta rufe ni. Ita zai duka.
Na gane.
Saboda haka kusan duk lokacin da na tuna da ita sai na yi mata addu'a.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Domin ta yi mana riko da tsakaninta da Allah.
Tsakaninta da Allah.
Eh, kai ka ce ita ta haife ni.
Tun kana shekara nawa kake hannunta?
To, ni dai na tashi na gani a ɗakinta ne. Na yi wayo da a ɗakinta ne. Eh, nan nake kwana, nan nake cin abincin, nan ita ne uwana.
Har samartakanka. Aƙalla ka shekara nawa a wurinta?
To,
Iya kiyaye.
ni ba zan iya faɗin shekarun da na yi ba a wurinta saboda ƙuruciya ne.
Ƙuruciya ne. Na'am.
Ban dai bar ɗakinta ba sai da muka yi ɗakin kanmu.
Na'am, na irin ɗakin ƙofar gida.
Ya, irin ɗakin ƙofar gida. Sannan na mun ɗan ɗaga. Na muka koma ƙofar gida da ni da Malam Abdulkadir da Zakzaky. Aka yi mana ɗaki a ƙofar gida muka koma. Tun tashi na, na tashi a hannun uwan Zakzaky ne.
Na'am.
Yawwa.
Na'am. Ya za ka ɗan siffanta mana wasu ɗabi'u wanda har yanzu kana tunawa?
To, shi ne na ce maka, idan na kasa karatu mahaifina na duka na, ita za ta zo ta kare jikinta, ta tare ni.
Na'am. Saboda Saboda tausayi.
Shi kuma ba zai bar dukanta ba.
Saboda tausayi.
Yawwa, saboda tausayi.
Shi gashi da zafi, ita kuma da tausayi.
Ita kuma tausayi. Sai ta kare ni, sai ta dukanta.
Na'am.
Yawwa.
Ta nuna maka soyayya.
Ta nuna man ƙauna ƙwarai da gaske.
Ta fahimta.
Yawwa.
To kuma daga ƙarshen rayuwa mana in ɗan yi wani tsalle. Ƙarshen rayuwa kaman tana gidan Zakzaky. Ya yanayin alaƙan ku kuma ita ma ta tafi a Shi'a kenan koko?
A'a. Ita Ba ta tafi a aƙidan 'yan Shi'a ba. Tana nan a sunna.
Na'am.
Na taɓa halartanta, na taɓa zuwa gidanta.
Na'am.
Kusan shi ne haɗuwana da shi na ƙarshe.
Ok, shi Zakzaky.
Yawwa.
Na'am.
Da ya ji labarin na zo ina ɗakinta, ya shigo.
To.
Muka gaisa. Shi ne haɗuwana da shi na ƙarshe. Daga nan ban sake ganin shi ba sai a Makka wata shekara.
To. Kuka haɗu aikin hajji.
Muka haɗu a Makka.
Na'am.
Sai ya ce ai ya ji labarin wai ba ni da ɗaki.
To ba a kamar ya baka da ɗaki?
Yawwa, wai a harami nake kwana. Saboda yana tsammanin ba ni da ɗaki.
Na'am.
Alhali muna da ɗaki mu uku.
Na'am.
Amma ni a harami nake kwana.
Na'am, na'am.
Yawwa.
Saboda ka samu daman ibada.
Yawwa, saboda in samu daman ibada. Ikon Allah, ya je kama mana ɗaki, aka neme ni aka rasa. Ka san neman mutum a Makka tashin hankali.
Ya, gaskiya, gaskiya.
Tun da ya gani bai sake gani na ba. Yan uwan, abokan tafiyan shi ba su sake gani na ba tun da muka haɗu farko, ba su sake gani na ba. A harami nake kwana. Mai zan yi da ɗaki ga ɗakin Allah?
Kuma abin da ya kawo
Yawwa, abin da ya kawo ni ibada ne. Yawwa. Sai na zan ina iya da bayi da abinci da waye duk a harami. Ba abin da zaka nema babu. Da ka fito harami ga hotel hotel na abinci zaka shiga ka ci.
Na'am.
Shikenan.
Na'am.
Ka koma kai ta ibadanka.
Na'am.
To sai na zaɓi in riƙa kwana ina A harami maimakon kwana a ɗaki.
Harami.
Yawwa.
Na'am.
To sun neme ni, sun neme ni, sun neme ni, har suka tashi, ni ma na tashi, ba mu sake haɗuwa ba. Yawwa.
Na'am. To kusan kaman shi malam, a cikin wannan zamantakewar akwai wasu fahimta ne kai na cewa ba ta da a cikin aƙidan Shi'an, koko ta rinka nuna wasu alamu?
Yawwa. Ta taɓa fitowa.
To.
'Yan Shi'a mata suna shiƙan wake.
A cikin gidan.
Ta ce masu, "Sannun ku 'yan Shi'a, 'yan shiƙa."
To, suna shiƙan wake.
Ya, suna shiƙan wake.
Sai ta ce musu
"Sannun kuma 'yan shiƙa."
Eh, masu yin shiƙa kenan.
Sai suka fahimci 'yan Shi'a maimakon shiƙa.
Da Kalman ya kama.
Saboda kalman suna da Kamannu.
kamannu. Na'am.
Sai suka ce, "Mama, ai ke ma 'yar Shi'a ne." Ta ce, "Allah ya tsare ni.
Allahu akbar.
Allah ya tsare ni.
Allahu akbar.
Ni ba 'yar Shi'a ba ne, Allah ya tsare ni."
Allahu akbar. Na'am.
Saboda ita ba 'yar Shi'a ba ce.
Na'am.
Ita dai ta zauna a gidan shi kawai.
Na'am.
Yawwa.
Na'am. Na'am.
Kuma shi ke ci da ita.
Na'am.
Amma ba abin da ya haɗa ta da Shi'a.
Na fahimta.
Yawwa.
To kusan malam, a cikin ku uku da kuka rayu, makaranta ma duka tare kuka yi?
Yawwa, tare muka yi makaranta. Ka san shi Zakzaky haziƙin gaske ne.
Yana da ƙwaƙwalwa.
Eh, yana da ƙwaƙwalwa fiye da yadda duk kake zato.
Adalcin zance.
Yadda ka san rikoda, haka kwakwalwan shi take.
Adalcin zance.
Kafin mu zo, mu ne gaba da shi a littattafai. Ana karantar da mu yana ji. Kafin ya zo littafin ya riga ya iya.
Ya riga ya iya.
Saboda ya ji a gunmu. Ana karantar da mu, ana fassara mana, yana zaune. Kafin ya sa littafin ya santa, ya iya, saboda yana jin mu, saboda haziƙanci. Mu ba mu yi firamare ba.
Na'am.
Ba mu yi boko ba, ba mu yi firamare ba. A tashin mu.
Yawwa, makarantar farko da za ku iya ce.
A tashin mu.
Na'am.
An yi, an yi uban mu ya sa mu a firamare ta boko, ya ƙi.
Na'am.
Saboda 'ya'yan sarakuna daga boko suna zama Kirista.
Suna zama Kirista. Na fahimta.
Saboda haka a zamanin mu iyayenmu suka ƙi boko. Daga boko ana zama Kiristoci. To ɗan sarki ya zama Kirista, 'ya'yan sarakuna sun zama Kirista, balle ɗan talaka. Saboda haka iyayenmu suka ƙi boko akan haka.
Ko?
Sannan a lokacin Turawa suna da mugunta. Turawa suna sa wani irin ƙaton takalmi. Za su bugi yaro ko zai mutu da takalmin.
Subhanallah, subhanallah.
Ga mugunta, ga Christianity.
Ga Christianity.
Yawwa, saboda haka muka ƙi boko.
Na'am.
Ba mu koyi boko ba sai a university.
Sai a university. Na'am. Na'am.
Ya zama tilas sai ka ci Kwasa-kwasai wanda yake na boko Sannan ka fita da certificate.
Na boko ne.
In baka ci ba, ba certificate. Saboda sai muka koyi boko tilas, muka koyi turanci tilas. Shi kuma Zakzaky, akwai mahaifin ciyaman wanda ya sauka.
To, mahaifin ciyaman, magani sai da gwaji.
Yawa, magani sai da gwaji.
To, Aliyu Idris Ibrahim.
Yawa.
To, shi Idris kenan?
Mahaifin shi Ma yawa. To, shi ya koya ma Zakzaky boko. Kullum zai tafi da la'asar tare Yawa, wurin shi.
Shi Malam Aliyu ɗin. Ai, Malam Idi, Malam Idris.
Ana ce mashi, yawa, babu, ana ce mashi
Baba.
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 Baba Idris.
To.
Yawa, to shi ya koya ma Zakzaky Ingilishi. Mu kuma a university muka koya.
Na'am.
Kullum zai tafi da exercise ya koya na rubutu, ya koya mashi turanci.
Na rubutu.
Yana zuwa Kano SAS aji ɗaya, dama ya riga ya iya turanci. Komi sai ya zama na ɗaya.
Shine na ɗaya.
Komi na ɗaya, komi na ɗaya.
Na ɗaya. Na'am.
Mu kuma muka tafi higher Islamic, mun fi gane Larabci. Muka tafi higher Islamic. To, a higher Islamic nan muka fara koyon turanci. Ana koyar da mu Arabiya, fikihu, adabi da sauran darussa.
Kenan ku kun fi ƙarfi.
Mun fi ƙarfi a Arabiya.
Addini. Eh, shi kuma ya fi ƙarfi a ɓangaren Na'am.
Yawwa. A ɓangaren boko.
Malam, wani karatu za mu lissafa shi a matsayin karatunku na farko?
Karatunmu na farko, mun yi karatu a gidan sarkin ladanai, Allah ya masa rahama.
Amin.
Malam Umaru, Allah ya ji kansa, shine malaminmu. Wato sarkin ladanai na wannan lokaci. To, alhamdulillah, shi ya karantar da mu. A shi Malam Umaru. Abinda ba zan manta ba, mahaifinku sunan shi wane?
Sunan shi Malam Umar shi.
Sunan shi Malam Umaru.
Na'am, na'am.
To, idan ba Malam Umaru, shi ke tsare mu. Baya zalunta mu, baya dukan mu.
Allahu akbar.
Amma akwai wani wanda gaskiya ba zan faɗi sunan shi ba. To, shi haka kawai zai zo.
Shi na da zafi.
Ya haka kawai zai zo, ba a ba shi salamu ba. Haka kawai zai zo ta dukan mu. Kowa sai ya ji a jikin shi in ya shigo.
Subhanallah.
Amma a ƙarshe sai da na koyar da shi kuma ya zama ɗalibi na.
Allahu akbar.
Yawwa.
Allah kenan.
Allah kenan. Na ce ga ma wanda muka sha dukan shi ba gaira ba dalili, baya koya mana komai. Daga malamin mu Malam Umaru in ba nan kuma dan uwan shi Malam Umaru, wani da tijo, ya daɗe da rasuwa, zan iya cewa. Shi ke tsare mu. In ba Malam Umaru sarkin ladanai.
Na'am, na'am.
Yawwa. To, mun yi karatun Qur'ani da muka yi ƙarfi. Karatunmu sai ya koma gida.
To, sai dawo gida.
Sai dawo gida.
To.
Saboda mun yi ƙarfi, za mu iya zuwa gona, za mu iya aikin gona. Sai ya cire mu a wannan makaranta, muka koma gona.
Kuka koma gona, sai zama ana karatu a gida.
Sai zama muna karatu a gida wurin mahaifinmu.
To.
Mahaifinmu almajirin Malam Abubakar ne.
To, kafin ka je nan malam.
Malam Abubakar kuma ɗan uwan wannan ministan da ya rasu, menene, Turaki Ali Turaki. Turaki Ali.
Na'am, na'am.
To, Malam Abubakar kaman wa ake gare shi.
Na'am, shine malamin mahaifinku.
Shine malamin mahaifinmu. Yawwa. Mahaifinmu marubucin gaske ne. Saboda haka yana mana rubutu a kwali. Muna karatu. Muna karatu, muna karatu, muna karatu, muna karatu. Da karatu mu ta yi ƙarfi, sai mai da mu wurin Malam Sani. Shi ma karatun da daddare, ƙarfe 10 an tashi.
Malam Sani wane ke?
Malam Sani Abdulkadir a nan cikin Kwarbai.
A nan cikin Kwarbai.
Ya daɗe da rasuwa.
Na'am, ya daɗe da rasuwa.
Yawwa.
Na'am, na'am, na'am.
To, shi kuma Yana da 'ya'ya.
Ko yana da 'ya'ya? Na'am.
Yana da 'ya'ya da yawa, maza da mata.
Na'am, na'am. Malam, kaɗan koma baya kaɗan.
Na'am.
Wancan makarantar allon da kuke zuwa gidan Sarkin Ladani, aƙalla za ka tuna ku nawa kuke zuwa?
Mu uku muke zuwa. Mu uku nan da muka tashi. Mu biyu farko muka je zuwa, Zakzaky Bai tafi gidan sarkin ladanai ba saboda bai wayo ba. Mu biyu muka zuwa muka zauna a gidan sarkin ladanai, daga ni sai wa na Malam Abdulkadir.
Na'am, so ku biyu.
Mu biyu muka yi karatu a gidan.
Har kuka gama?
Har muka gama. To shi bai ƙara yin wayo da za a sa shi makarantar ba, Sai ya yi karatu a gaban ubanmu.
Makarantar allo. Na'am, na'am.
Daga ubanmu sai muka koma mu uku muna karatu wurin Malam Sani Abdulkadir.
To.
Shi kuma Malam Sani Abdulkadir almajirin Malam Magatakarda ne, Magatakarda Sambo. Yawwa.
To, a lokacin wurin Malam Sani wasu karatuttuka kuka yi na zaure kenan?
Yawwa, mun yi karatun Alkur'ani. Mun yi karatun littattafai.
To. Irin karatu na zaure ne.
Tun daga Akawa'idi, Ahalari, Ishmawi, Izziya, Risala, Ashariya, Wuturiya ne ko? Duk dai a wurin shi muka Tsarin zaure nan muka yi karatu.
Tsarin dai zaure dai na Na'am.
Yawa, mun karatu a gaban shi.
Banda wannan zauren, kun tafi wani zauren?
Ni na yi karatu wurin Malam Halliru.
To, Malam Hallo.
Uba ga Malam Sufiyanu Alkali, wanda shi ma ya rasu.
To, shi ma nan Kwarbai.
Yawa. A nan Kwarbai, nan bayan gidan sarki. Na yi karatu a wurinsa gaskiya tsakani ga Allah.
Ok, kai kaɗai ko?
Ni kaɗai. Ni kaɗai.
Wato daga kamar Malam Sani sai kuka rarraba.
Sai muka rarraba. Shi kuma Malam Halliru ina zuwa da la'asar.
To, shi kuma da la'asar.
Shi kuma Malam Sani da daddare. Da muka yi ƙarfi, aikin gona kuma ya yi sauƙi, muka koma mu je da la'asar, mu je da daddare gidan Malam Sani. Duk shi ke karantar da mu. Har muka yi ƙarfi, muka yi wayau. Wanda ba zan manta ba, abokan karatunmu a gidan akwai Malam Usman Maccido. Tare muka yi karatun littafi tare da shi a gaban Malam Sani Abdulkadir.
Na'am. Kun shiga kamar irin a ɗaya daga cikin kuma na ko na ga tarihin shi an sa cewa ya yi karatu a Kakaki na zaure.
Yawa, wanda ya karatu a Kakaki wajen Malam Ibrahim Zakzaky ne.
Ok, shi kaɗai.
Shi kaɗai.
To. Na'am. Ya aka yi zama a lokacin shi kaɗai?
Yawa, a lokacin shi ya sa kanshi. Yawa, nan kuma mahaifin mai samu. Yawa. Shi ya sa kanshi zuwa wurin Malam Ibrahim na Kakaki ya karatu a wurinsa. Na littattafai.
Na'am.